Kayan maye a cikin jakarta. Karki. Miƙewa mai girma minista ya yi da Abubakar tare da sauran 'yan uwan shi. Naz, ina take yanzu? Wayar ta ciro tare da nuna musu hoton Nur. Ai kuwa Dada tana gani ta fashe da kuka tana gaya musu jikar ta ce. Kar wani ya shigo mata sashinta sai da Nur. Maza su bazama neman Nur. Ita kuma Dr. Naz ta sha addu'o'i. A nan aka bazama neman ta, sannan Dr. Hisham Abdullahi Kelorga ya kira Barrak, yayan maman Nur. Ya gaya mishi Nur tana ƙasar amma ba su san inda take ba. Don Allah ya taimaka musu da sojojin ƙasa a bazama neman ta. Haka shi ma ya je ya gaya wa ‘'yan uwan shi aka fara neman ta. Ni kam tafiya ta yi bakin kogi wai ta yi wanka. A nan ruwa ya tafi da ita, aka samu wasu mutane suka fito da ita, ƙafarta da ta ji ciwo yana nan sai ƙara ruruwa yake. Dan jan shi take zunzurutun yana neman lalacewa. Haka ta ɗauki kayanta ta saka tare da barin gurin. Lagos. Ganin Mahir ya tarfo su ya sa suka san yadda suka haɗa kai aka sace ɗan gidan Hidaya wacce suka tafi mall, aka sa lallai sai Mahir ya janye wasan ko kuma su kashe yaron. Babu yadda ya iya, dole ya haƙura da wasan ya janye, sannan suka buƙaci ya je. Tunda suka maido da yaron shi kuma suka riƙe shi tare da bashi wahala kamar ba za su bar shi ba. Bayan wata 2, ƙarshe baban Nazir ya fito wa Ummi a mutum sak ya ce ta saka hannu akan takardunsu. Babu musu ta saka hannun. Sannan ya tafi da Adima ya ce mata kamar yadda Mahir ya min sanadin baƙin cikin ‘yata, haka ke ma zan miki sanadin baƙin cikin ‘yarki. Kamar yadda ya gaya min zai bi ‘yar cikina ta baya, haka shi ma zan saka a bayan ‘yarki. Kamar yadda ya cusa min baƙin ciki, haka ke ma zan cusa miki, zan ba wa Nazir damar ya yi ta kwanciya da ita har sai ta daina motsi. Dariya Ummi ta sannan ta ce mishi da a ce mata zalla na haifa da zan fashe da kuka, amma da na samu Allah ya bani garkuwa sai bana jin komi, je ka da ita. Iya cikin gidan nan za ka iya fita da ita, ba sai ka samu damar fita da ita waje da ita ba. Haka ya fita da ita daga gidan cikin isa da gadara, sai dai me? 'Yan sandan da suka kewaye shi ya sa shi sake yarinyar. Murmushi Mahir ya lokacin da ya fito daga motar 'yan sanda. Mai da glass ɗin shi yayi yana murmushi ya isa inda yarinyar take ya miƙa mata hannu, da gudu ta isa jikin shi tana kuka tare da gaya mishi abin da baban Nazir ya ce. Ya isa, ina shi ba, bar kukan. Ƙarshen su ya zo, juyawa ya tare da kallon 'yan sanda ya ce musu kar ku mishi komai, ku saka idanu a kan shi, amma insha Allahu jibi za a yi baikona da Taslim. Babu musu suka bar shi ya tafi, sannan suka zagaye gidansu. Taslim kam tana can Nazir ya kwakule ta, kuma iyayenta suna maƙale da su zunzurutun kwaɗayi. Ko da aka ce an sace Mahir ba su damu ba, kawai abin da suke buƙata a yi komai a gama, don haka suka mai da hankali akan 'yarsu. A lissafin Mahir cikin Nur wata 5, don haka yake ƙoƙarin ya gama abin da zai yi ya bazama neman ta. Saboda rabon shi da ita wata 2 da wasu kwanaki kenan. Da haka ya saki kuɗi aka fara shirin baiko babu ɓata lokaci. Ana gobe baikon ma sai da aka zabga rikici da Nazir, ita kanta Taslim ɗin, domin ya ɗago ta tana ɗauke da cikin shi. Da haka ya fara mata magana kar ta kuskura ta zubta mishi. Ita kuma ta yi mishi maganar banza, ya kama ta yi mata dukan kawo wuƙa. Amma iyayenta da ke mayun kuɗi ne, tura musu kuɗi baban Nazir ya suka yi shiru. Amma duk da haka ransu ya ɓaci, don tunda suke ba su taɓa tunanin za su daki 'yar gwal ɗinsu ba, sai gashi Nazir ya mata dukan da sai da aka kwantar da ita a asibiti. Domin aman jini ta yi tun suna ɓoyewa har suka gaya wa Mahir abin da ya faru. Cikin ko in kula ta gaya wa Ummi. Da kanta ta je asibitin ta sami yarinya cikin mugun yanayi, bincike aka yi aka gaya musu dukan da aka mata a cikinta ya taɓa mata hantarta, shi yasa take aman jini. Sanadin da ya sa Ummi bawa Mahir umarnin ya kama Nazir da mahaifin shi, babu wata lokaci aka kama su. Iyayen Taslim kamar za su yi hauka sakamakon jin ‘yarsu za ta iya rasa rayuwarta. Ga shi nan dai ba su sami yadda suke so ba, ga ‘yarsu kwance. Da haka suka tattara da ita suka nufi Algeria. Bayan an kama Nazir da mahaifin shi aka garkame su inda ake tuhumar su da laifin shirya hatsarin jirgin ƙasa. Sannan aka kuma fitar da sakamakon lalata sunan kamfanin Hamud Bayalam. Sannan da kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Suka yi ta bankaɗo munanan ayyukan da suka aikata tare da hana su bil ɗinsu. Sannan aka shigar da su ƙara a kan lokaci. Abin da mugun taɓa zuciya, Zulfa da mamanta guduwa suka yi bayan sun kwashe duka dukiyar da yake nasu wanda zai taimaka musu yin ƙaramar rayuwar da za su fara nan gaba. A can Algeria kuwa har saukar Alƙur'ani ake don Allah ya bayyana musu Nur. Kullum Dada sai ta yi kuka sabida damuwar halin da jikarta take ciki. Ummi Dan Allah ki rufa min asiri, wallahi zuciyata za ta buga. Na yi iya haƙurin da zan yi, please, I need my wife. Banza ta da shi ta ci gaba da aikin da kamar bata san da abin da yake roƙonta ba. Amma Maryam, Hajiya, dan Allah kar ki saka baki akan wannan al'amarin, ki ƙyale ni da Muhammad. Ummi ta katse Hajiya. Shiru ta tana kallon yadda Mahir ya tara kasumba da uwar gemu. Kai dalla sun tashi ka je ka gyara kanka, ka wani zauna buzu-buzu da kai sai ka ce mai cutar hauka. In ji Hajiya, Hajiya, ni fa ba zan je ko ina ba, kawai Ummi ta gaya min meye nufinta da aurena da Nur. Jack ta tsaya da aikin da take akan laptop, ta juya tana kallon shi, bata ce mishi komai ba. Ta juya tare da wurga mishi takardar. Ka aure ta ba bisa son ranta ba. Kai ta amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu Ummi, Nur ɗin ce ta gaya miki haka? Dakuwa ta yi mishi da hannu biyu tare da mishi alamar da yana kusa sai ta watsa mishi mari ƙaniyarka. Da za ka zo kusa da ni sai na maka shegen duka, meye ba za ta faɗa ba. Ka san irin kukan da take yi idan ta tuna ta rasa duk wani abin da ake wa 'yar gata saboda rashin hankalin da kai mata. Ka san dalilin da ya sa ta yi ta maka borin ba ta son zaman nan? Tunda ta ji labarin wacce aka yi auren ku tun farko, tuni kishinka ya gama tumurmushe ta. Mara kirkin mutum kawai. Yarinyar na haka ka aure ta ko don irin abubuwan al'ada babu. Ka gama rena mata hankali da cewa mafarki take. To wallahi ta gaya min rabuwa za ka yi da ita. Na gaya maka. Miƙewa ya cikin jin haushi da ɓacin rai ya ƙi kula takardar da zai saka hannu ya saki Nur. Wallahi in dai ana ɗaura igiyar aure sau 1000, to na kuma damƙe auren Nur a kaina. Naga wanda zai yi wannan aikin, amma ba dai ni ba. Ya juya fu kamar zai yi hauka saboda yana matuƙar son matar shi kuma baya jin zai sake ta. Kallon ta Hajiya ta tare da cewa na san yadda yarinyar ta koma gurin 'yan uwanmu, to wallahi ina tausaya mishi domin matuƙar ta isa hannun Hajiya Dada, to wallahi ina tausaya Muhammad, don kuwa Hajiya na fahimci haka, shi yasa nake ƙoƙarin na koya mishi yadda zai jure abin da zai biyo baya, domin ba na manta lokacin da Abdullahi ya yi faɗa da Su'ada, yadda kowa ya juya mishi baya, gashi yanzu har da yarinyar da ake shirin aurar da ita. Dr. Naz kuma ban san baban Nur ba, sai shi kawai na sani da Abubakar da Dr. Hisham Abdullahi Kelorga. Kin san Umar ya ƙi zaman Algeria ne, aiki da China da kuma Turawa ya hana shi zama. Rabon Nur da ‘yan uwanta ya dawo da shi daga China, ko da aka yi auren haka ya tafi ya bar ta. Sai da ya yi shekara 2 ya dawo ya tafi da ita, ita kanta ta zo duba dangi, kin ga ya je Algeria kenan ya zo Najeriya, don shi Dr. Abdullahi Kelorga ya ƙi ya bar yaran shi a nan Najeriya. Ita ma da take 'yar Najeriya ya ƙi barin ta zuwa akai-akai. Kakan waccan yarinyar masu shegen son abin duniya suka zauna a nan ɗin. Ta wani bi gefenta da harara. Za ka zata Taslim ɗin tana gurin ne, zunzurutun tsaron da ta yi wa Taslim ɗin ne kawai. Amma Hajiya, wace irin dangantaka ce a tsakaninku da su Nur? Ajiyar zuciya ta sannan ta ce Bayalam da Dr. Kelorga ‘ya'yan mace da namiji ne kamar ɗan Mahir da ɗan Hidaya. Ni ba na son Bayalam, aka bani shi domin Kelorga yayana ne uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ma an ba shi ƙanwar Bayalam mai suna Hafsat, amma ita ba su jima ba. Allah ya mata rasuwa, don haka yana cikin jimamin mutuwar ya samu aiki da Gombe. A nan ya haɗu da Aisha, kasancewa ya yi auren gidan ya sa ba a mishi iyaka da auren Aisha ba, amma dukkanmu dangin juna ne. Kuma ba ma cikin auren bare daga farko sai 'yan gida. Ni ma da zamana ya ƙi da Bayalam shi ne aka raba auren daga baya, shi ma Hamud zaman cikin gidansu ya hana shi sukuni ya tattara ya dawo nan ƙasar da zama dan ya fahimci hankalin shi zai fi kwanciya. Lokacin da ya gaya min ban hana shi ba dan na san babu mamaki arzikin shi ne yake kiran shi. Ashe har da rabon haɗuwa da mutuniyar arziki irin ki. Shiru Ummi ta yi sannan ta ce ikon Allah, ki ga yadda Ubangiji yake al'amarin shi, gashi kuma Allah ya haɗa wannan al'amarin cikin sauƙi. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce na ce imana, ta ce imana, kuma kin ga abin da Nur take haka yayana yake yi akan gaskiyar shi, shi yasa ya ƙi zaman Najeriya. Domin ba zai iya ɓoye abu ba, asali ma mutanen unguwarmu shakkar shi suke yi. Gyara zama Ummi ta tare da kallon Hajiya sannan ta ce to takwaran Muhammad ga. Shiru ta sannan ta ce mutum ne mai wadatar zuci. Yana da haƙuri sosai sannan yana da matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya ba wa kowa damar yin abin da yake so. Mutum ne mai ra'ayin kowa ya yi abin da yake so, shi yasa mutane suke yi ta mishi abin da zai ɓata mishi rai. Mutumin nan zan iya cewa baƙin cikin mutane ya kashe shi domin ba iya ƴan uwan shi kaɗai suka ɗauki alhakin shi ba. Yadda take ba da labarin kakan Mahir sai ya baka tausayi, duk da kuwa auren ƙiyayya ce, amma ta faɗi quality na halayyar shi.
Mutum ne mai matuƙar kirki da haƙuri da jama'a. Ta faɗi abubuwa da yawa wanda ta ce kafin ya rasu ya sa an kira ta ya gaya mata fushin da baban Mahir yake da shi. Dan ya gaza mishi adalci, yarinyar da zai aura ɗan uwan shi Hamid ya ɗauke ta ranar auren shi da Safur. Kuma mahaifin bai magana ba, shi yasa ya bar musu gidan gabaki ɗaya. Mahaifin shi zai rasu ya koma gida. Ta gaya mata abubuwa da yawa akan familinta da na su kakan Mahir kafin suka tashi. Yallaɓai mai kan minti kuwa da uwar kai kamar ƙusar yaƙi. Yana barin gidan Ummi gurin Usman abokin shi ya nufa, a nan yake gaya mishi abin da Ummi ta yi mishi. Sai masifa yake tare da cewa matuƙar ta raba shi da Nur to tabbas mutuwa zai yi. Shan soda drinks Usman ya yi sannan ya ce, don Allah akwai wani guba, idan za ka mutu ka zo na baka, yana taimakon kashe mutum da wuri kaji. Cikin masifa ya juya yana kallon shi baki sake yana faɗin, meye ne maka na rashin mutunci haka? Na zo da damuwata kana gaya min maganar banza. Yadda yake magana za ka san zuciyar shi a harzuƙe yake da abin da Ummi ta yi mishi. Ya zo gurin shi domin ya fahimci abin da yake ji ya kuma ƙara tunzura shi. Miƙewa ya cikin fushi ya kuma fita daga ofis ɗin. Kamfut har ya kusan fita waje Kamfut ya ce mishi, mijin Indodo. A kai zuciya nesa shugaban 'yan zafin rai, a sha ruwan sanyi don Allah kar a ce wallahi zan danna maka ashar. To jinin maguzawa Allah ya kare ka, don Allah a yi tuƙi a hankali. Nur kan idan ka sheƙa lahira aure za ta kuma yi miji gangariya wanda kunama miji kuma gangariya. A fusace kuma dawowa ya shaƙe wuyan Kamfut, jikin shi sai rawa yake, idanun shi ya cika da ƙwalla. Lion man, sauke ni. Wallahi wasa nake maka. Bana fatan ka mutu ma balle ka rasa Nur. Dan Allah sakar min wuyana. Sakin shi yayi tare da barin ofis ɗin shi baki ɗaya. Girgiza kai Kamfut yayi yana girmama soyayyar da Mahir yake yi wa Nur. Yadda Ummi ta kafe tare da nacewa Mahir sai ya saki Nur sai ya baka tausayi. Ya yi juyin duniyar nan ta yi haƙuri fir taƙi, ta kuma mishi gargaɗin kar ta ji kar ta gani a ce ya bar ƙasar. Duk inda Nur take ta san tana hannun danginta. Haukar da ya yi ta mata babu iyaka, tana sanar da shi ta yi banza da shi. ‘Yan uwan shi kuwa baya ta tasu shi ba yake kulawa, ita ce ke mishi hirar Nur. Ita ma ranar da Ummi ta kama ta sai da ta ja kunnenta kamar za ta cire mata shi. Don haka kuma sai ya koma cikin kaɗaici sosai, tausayin kanshi da irin rayuwar da Nur ta yi ne ya kama shi. Zai ci zai sha sai dai ba shi da nutsuwar zuciya. Algeria, a bakin wani gindin gada take kwana, da zarar ta ji ƙarar motar 'yan sanda za ta shige ƙasar gadar ta ɓoye jikinta. Wani lokacin har rawa yake. Zunzurutun tsoron kar su kuma kai ta gidan mahaukata. Tana kwance aka fara ruwan sama, don haka ta tashi zaune tare da kallon gyambon ƙafarta. A hankali ta ja wani tsumma ta shiga ɗaure ƙafar. Jin motsi a cikinta ya sa ta sakin wani irin ajiyar zuciya tare da dafe cikin da ya taso. Sake motsawa cikin ya yi ta kuma dafe shi tare da sakin murmushin jin daɗi. Cikin harshen Larabci ta ce wa cikin marhab, wato barka dai. Sake motsawa ya yi, kaifa anti, ya kike? Sake juyin cikin ya tare da wani ƙaton kutufo, ai kuwa ta saki dariya ta ce lastu bi khair. Ta faɗa cikin zub da ƙwalla tana kallon ciwon ƙafarta. Juyin da cikin ya yi ta ce wa anti kefa. Juyi ya kuma ta ce alhamdulillah. Ɗan ƙaramin juyi ya yi ta ce mishi la shukran laki, ba sai kin yi min godiya ba. Shiru cikin ya bai kuma motsawa ba. Ta taɓa cikin tare da dafa shi ta ji ya ƙi motsi. Bint, Bint ta faɗa da ƙarfi amma cikin bai ko motsa ba. Da sauri ta fito daga inda take tana hanyar cikin gari tana ihu duk da dare ne. Ita lallai sai Bint ta yi magana. Da ƙyar ta tsaya a gurin wata mai sayar da abinci, ta isa gurin da cikin kuka ta ce mata, zan iya zama a nan? Gyaɗa mata kai dai cikin tsoro tare da neman hanyar arcewa. Bint ta ci gaba da kiran bebin cikinta da kuma girgiza ta. Ma ismiki, ma'ana meye sunanki, matar ta tambaye ta. Ismi Nur, sunana Nur. Daga ina kike? Kallon matar ta cikin wani irin tsoro, ana min miƙewa ta da sauri ta bar shagon matar wacce take ƙoƙarin kiran 'yan sanda. Ta bazama da gudu ko gabanta ba ta gani yadda take gudu a kan titi. Ga uban ruwan saman da ake ko gabanta ba ta gani. Bata kuma san waye yake zuwa daga bayanta ba, babban burinta ta koma maɓoyanta sai dai kash. Taka birkin da kuma duke bayanta da direban shi ya tsayar mishi da aikin da yake yi lokaci guda ya sanya shi ɗago kai. Cikin sassanyen muryar shi ya ce Fa'iz Ya Sayid, ka kula me ya faru? Sayid, ina ganin kamar hatsari ne muka yi. Shi yasa ba na son kana wannan gudun. Ka fita ka duba mana wa ka buge. Lema ya ɗauka cikin sauri ya fita, hango ta tana ja da cikinta, da sauri ya juya cikin mota yana faɗin, na shiga uku, na lalace, ya Sayid, na buge mahaukaciya ne. Dafe goshinsa ya tare da buɗe mota ya sauko da ƙafar shi ɗaya sannan ya fito baki ɗaya. Hango yadda take ja da cikin ya matuƙar girgiza, cikin sassarfa ya isa gurinta tare da ɗaukar ta. Bakinsa kunshe da addu'a direba ya buɗe mishi mota ya saka ta. Yarda kai kawai take amma tana mugun jin jiki har yanzu jikin da sauransu. Cikin tsananin tausayi ya kalli direban ya shiga wa motar direban sai magana yake mishi wani irin kallo, dole ya shiru ya dawo gefen shi da gudu ya nufi Dr. Abdullahi Kyalorga Memorial Hospital. Kamar zai tashi sama jinyar da take ƙananun magana tana kuma taɓa shirmen. Allah kaɗai ya kai su asibitin. Allah ya kai su asibitin cikin ikon shi, yana shiga ko fakin mai kyau bai yi ba direban ya riga shi fita tare da kiran a kawo abin ɗaukar mara lafiya. Sanin waye yake magana ya sa duk kusan nurse ɗin asibitin suka shiga gaggawar kawo gadon saboda sanin darajar direban a gurin masu asibitin. Duk wanda yake aiki da familin Dr. Abdullahi Kyalorga to ko a cikin gari ne haka zaka samu yana da daraja. Sakamakon familin sun kasance mutane masu zuciyar zinare, masu taimakon na ƙasa da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.